بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين، وترك أمته على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه غر الميامين وعلى من سار على نهجهم وضربهم وسنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار وأهله. Bayan mun gabatar da dimbin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, yau muna yammacin Juma'a, wata na Shawwal yana da kwana 12, shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1441, wanda ya daidai da kwana na nawa ne yau? Kwana na hudu ko? Kwana na 4 na watan 6, shekara na miladiya yana da 2020. In ba manta ba, mun kasance a wannan rana daidai da wannan lokaci muna kawo muku bayani na littafi mai suna Ash-Shi'atu wa Tashayyu, Firakun wa Tarikh, shine Shi'a da kuma at-tashayyu, shine Shi'anci. Malam ya ce firakun bangarori ne, wa tarikh da kuma tarihi, wanda mu'allafin wannan littafi shine Ihsan Ilahi Zahira, ɗaya ne daga cikin manya-manyan malumma a ƙasar Hind a wannan lokaci, wanda ya yi rubuce-rubuce a kan akidodi da kuma addinai. Banda wannan littafi ma da ya rubuta a kan Shi'a, akwai wani littafinsa kuma ɗaya da ake kiran shi a Shi'a wa Ahlul Bait. Yana da littattafai wanda ya buga akan sufaye, yana da littattafai da ya buga akan Yahudu, haka Nasara da sauran firak Abdallah. Wannan darasinmu na yau shine darasinmu na biyar cikin jerin gwanon darussa, cikin jerin gwanon darussa wanda muke gabatarwa a cikin wannan littafi. Mun tsaya inda malam yake bayanin saɓani da an ka samu bayan mutuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tun lokacin jana'izar manzon Allah, irin rigima da an ka samu da saɓani, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo saukin wannan saɓani lokacin da Abubakar ya tunatar da al'umma, musamman mutanen Ansarawa, ya tunasar musu da yanayin tsari na mulki da kuma shugabanci da jagoranci. Sai Sa'ad ibn Ubada da sauran jama'ar Ansar sun ka dawo akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar al'umma a kansa. Mun yi bayani har mun ka zo muka tsaya wa mithlul khilafat al-ukhra. Malam ya ce kamar kwatancin Sabani daban, kal khilafu fi mawdi'i dafin rasul, kamar saɓani da an ka samu a wurin bisun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a bisa shi a makabartan Baqi a kuɗi, a bisa manzon Allah inda ya mutu. Wa qitalu mani zaka, haka an ka samu saɓani a wurin yakar waɗanda sun ka hana zakka. Umar yana ganin ba su kai a yake su ba, Abubakar yana ganin cewa tun da sun yi inkarin bayar da zakka bayan mutuwar manzon Allah, babu abin da ya fi dacewa sai dai a yake su. Har Abubakar ya yi wani magana wanda yake mashhuriyar magana, wanda ya ce: "Law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu fi ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam laqataltuhum alaiha." Da ce sun hana ni iqalan, shine igiya da ake ɗaure rakumi da shi, da ce sun hana ni daidai da wannan igiya, Abubakar Siddiq ya ce sai na wanda sun kasance a zamanin manzon Allah suna bayarwa a matsayin zakka, sai na yake su a kai. Sai malam ya ce wa ghairiha, da wani wannan cikin sabanin da an ka samu bayan mutuwar manzon Allah. Falam takad tadhharu hadhihi al-khilafat hatta talashat ba'da ard al-umuri ala kitabillahi wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam war ruju'i ilaihima. Malam ya ce bai kusa wannan saɓani ya yaɗu ya bayyana ba har wannan sabanin ya zo ya kawo ya tafi, bayan da sun ka nuna al'amarinsu ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma komawa zuwa ga littafin Allah da sunnar Manzon Allah lokacin da aka samu saɓani. Ayoyi sun zo da yawa akan wannan al'amari. Duk lokacin da kuka samu saɓani akan wani abu, sawa'un saɓani akan mas'alar aqida ce ko ibada ne ko al'amarin kasuwanci ne ko wani abu makamancin haka, to ku komar da wannan al'amari zuwa ga Allah. Fa in tanaza'tum fi shay'in wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Ko ayoyi suna nan da dama. Sai malam ya ce walakin al-khilafu alladhi lam yanhal, ya ce amma kaga saɓani wanda bai yi ainihin rauni ba, wanniza alladhi lam yantahi, da kuma rarrabuwa wanda bai kare ba, kana huwa dhalika al-ikhtilaf alladhi tashattata shaml al-muslimin. Yace wannan saɓani shine sabanin da ya kasance ya rarraba kanun musulmai, wa farraka jam'ahum, ya kuma rarraba haɗuwar musulmai, wa ja'alahum fariqaini kabirain. Wannan saɓani ya sa musulmai sun zamanto bangarori guda biyu masu ƙarfi, kowane ɓangare yana da jama'a, yana da ƙarfi. Sai malam ya ce yar'asul awwal minhuma, na farkonsu wanda ke jagoran wannan ɓangare shine Aliyu ibn Abi Talib, Aliyu dan Abi Talib. Wathani Muawiya radiyallahu an, na biyu kuma shine Muawiya, Allah ya kara masa yadda. Wa nukarriru alqawl, malam ya ce za mu sake maimaita wannan zance, bi anna hadha alkhilaf, cewa wannan saɓani, lam yajurra wahidan minhuma ila takwini madhhabin jadid, bai kwashe ɗaya daga cikinsu zuwa ga ya kafa ma kansa wani mazhabi sabo ba, wa atinaki a ƙa'ida jadida, ko kuwa ya rungumi wasu akidu sabuwa ba, wala ila inkari ma thabata fi kitabillah. Malam ya ce duk da wannan saɓani da ya faru tsakanin Mu'awiya da jama'arsa da Aliyu da jama'arsa, ya ce bai sa Aliyu ya kafa mazhabinsa ba ko Mu'awiya ya kafa mazhabinsa ba, kuma bai sa ɗaya daga cikinsu sun yi inkarin abin da ya tabbata cikin Alkur'ani, mun gane, Da kuma cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Walal inhiraf anil jadda al mustaqima, kuma bai karkatar da su daga barin tsari wanda yake mikekke, hanya mikekke na Allah da manzon Allah ba. Allati salakaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda manzon Allah ya shige ta, wa man ba'dahu, da wanda ya zo bayan manzon Allah ya riƙa jagorancin al'umma, shine Abubakar da Umar da Uthman, al-khulafa'u ar-rashidun al-mahdiyun min ba'di. Yace wanda su ne khalifofi shiryayyu min ba'd, bayan mutuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ya ce kama lam yakun hunaka mubaghadatun lis-sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar. Hakanan ne kuma sabanin yadda ya faru tsakanin Ali da Muawiya bai zamanto dalili na haifar da kiyayya tsakanin magabata na farko daga cikin muhajirai da kuma ansar ba. Wallazina qadaw nahbahum qabla, ya ce da kuma waɗanda sun ka mutu, ma'ana sun ka rashi rayukansu gabanin wannan, kama ikhtalaqaha shi'atul yawm, ala ya ce kamar yadda shi'ar yau sun ka kirkiro sun kai ƙarya. Wala itharatun ila dagha'in, kuma wannan saɓani da ya faru tsakanin Aliyu da Muawiya bai haifar da addaga'in, shine kiyayya da hassada alkabaliya wanda ya shafi kabilanci, wal mabniyatu alal alhasbi wan nasab, wanda yake an gina akan daraja na iyaye ko daraja na kakanni, wan nasab, kuma ba a gina wannan saɓani akan kabilanci ba, ai mu kabilar mu na sama da kabilanku ko jama'ar mu na sama da jama'anku. Yace wannan saɓani duk da ya faru bai kai su zuwa ga wannan matsayi ba. Wa khasatan lam yakun li ansari Ali radiyallahu an al-khullas minhum, ya ce haka ne zababbu daga cikin mabiyan mataimakar Ali ibn Abi Talib, haka bai kasance gare su. Menene bai kasance gare su? Irin akidodin 'yan shi'a a yau ba. Mun gane, mun san 'yan shi'a a yau abin da yake faruwa shine ƙarya da kuma kiyayya da hassada ga sahabban Annabi Muhammad da kuma matan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai malam ke so ya nuna muna irin wannan kiyayyan 'yan shi'an yau ba shine lokacin da saɓani ya faru tsakanin Muawiya da Ali, ba shine irin wannan abin nan ba. Malam ya nuna muna duk da wa'annan babu wani ɓangare daga cikinsu wanda ya kafa ma kansa mazhabi. Shi yasa mazhabin shi'a a yau bai da asali la min qaribin wala min ba'idin ga Ali ibn Abi Talib, saboda Ali ibn Abi Talib a lokacin sabanin shi da Muawiya bai kafa ma kanshi mazhabi ba, bai kuma tsaranta wa kansa akida ba, kuma bai shimfida adawa tare da Muawiya ba. Kamar yadda yake za mu zo mu karanta gaba, Aliyu bai kafirtar da Muawiya ba, Muawiya kuma bai kafirtar da Ali ba. Aliyu bai fasikantar da Muawiya ba, Muawiya kuma bai fasikantar da Ali ba. Wannan shine abin da an ka sani a sabanin da ya faru na farko. Abin da ya faru na farko, iya abin da aka sani shine mabiyan Ali ibn Abi Talib, shi'atu Ali, suna ganin cewa Aliyu huwa ahaqqu bil khilafa. Wannan shine kawai mas'alar da ya faru ya kawo irin wannan saɓani. Kuma mas'alar Muawiya da Ali ibn Abi Talib ba an gina wannan mas'ala ba ne akan shugabanci. Mas'alar shine ya amince, Muawiya ya amince da khalifancin Ali ibn Abi Talib, amma ba zai yi mubaya'a da shi ba sai an bi daddaki an nemo waɗanda sun ka kashe Uthman ibn Affan. Wannan shine iya abin nan. In an nemo an tsayar musu da hukunci, lokacin za a yi me za a zai yi mubaya'a da shi. Sai malam ya ce wal muntawiyatu ala bughdi as-salaf as-salih, wanda yake yana haɗe Da kiyayyan magabata na ƙwarai, su ne sahabbai da tabi'ai, wa alal akhas, musamman waɗanda an ka haɗa kiyayya da su shine Abubakar Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa azwaju Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda babu wani ɗan Shi'a da ke ƙaunar khulafa'ur rashidun ma'ada Ali, banda Ali, babu wani ɗan Shi'a da ke kaunansu. Haka matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman na Aisha da kuma wa da Hafsa. Wa'yanga mata guda biyu na manzon Allah, ko kaki kasu, suna daga cikin ummahatul mu'minun. Allah ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, sai ce mi wa azwajuhu ummahatuhum. Kuma babu wanda zai iya fidda Hafsa da Aisha a cikin jerin gwanon matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ce Shi'a suna da ikon fidda su, cewa manzon Allah ya rabu da su kamin ya mutu, inda ce suna da wani dalili ko da da'ifiya ne, da sun fidda shi saboda rashin ƙaunar da ba sa nuna musu, ko kuwa rashin ƙauna da yake ba sa gwada ma na Aisha. Sun manta cewa aya a cikin Suratun Nur, Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana cewa dukkan wanda ya yi wa matar Annabi Muhammad kazafi, musamman na Aisha, tsinuwar Allah ne zai tabbata kansa duniya da lahira. Ko wallazina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minati, sai Allah ce mi lu'inu fi dunya wal akhirah. Allah ya ce ya tsine musu duniya da lahira. Wagga aya kuma ittifakil mufassirin ta sauko ne akan wa? Akan na Aisha radiyallahu anha. Na'am. Sai malam ya ce wala sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko ala wal mabniyatu ala inkaril Qur'an, wanda an gina wannan kiyayya na magabata akan kin Qur'ani al-mawjud bi aidin nas, wanda ke hannun mutane a yau. Ana cewa wai wannan Qur'ani da ke hannunmu Qur'ani ne wanda Abubakar ya harhada su, sannan Umar kuma shi ma ya zo ya fidda abin da zai fitar ciki, ya ƙara abin da zai ƙara ciki, har ana kiran Qur'anin Mushaf Uthman. Mun gane? Suka ce wannan su ba su da alaka da wannan littafi, la min qaribin wala min ba'id. Shine kiyayyen sahabban manzon Allah da matar manzon Allah shi ya shafi wa, musamman a lokacin da Umar zai bar duniya, ya ɗauki Kur'anin ya doki ya ba wane ne? Hannuwa aka ba? Hannun Hafsa. Ya ɗauki ya ba ‘yarsa Hafsa, ya zamanto Kur'anin yana hannunta, wanda ya zamanto shine nuskar asliya, shine asalin kofi na Alkur'ani mai girma wanda an ka rubuta a zamanin Abubakar Siddiq. Sai malam ya ce wala sunnata Rasulillah, wala ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna adawa da ita, allati akhadhuha an Abdullahi ibn Saba, wanda sun ka karbuta ta hanyar Abdullahi dan Saba, wa tawarathuha an al-yahudiyya, wa'inda sun ka dinga gadarwa da ita an al-yahudiyya, ga Yahudanci al-baghidha, wanda yake mai bayyana kiyayya, kama sanubarhinu dhalika qariban insha Allah ta'ala. Malam ya ce kamar yanda yake za mu ambaci hujjoji akan wannan abin da muke faɗa, domin in aka ce wannan addinin shi a asalinta daga Yahudanci ne, sai mutane suna cewa wannan ƙarya ne ake musu. To nan gaba duk wanda ya bi mu sannu a hankali zai zo ya gano cewa domin wanda ya assasa Shi'a ya kawo yunkurin aje a kashe Uthman shine Abdullahi ibn Saba, kuma ya fito ne daga ƙasar Masar da runduna an ka shigo ƙasar Madina, an ka zo an ka haɗu da waɗanda yake ba su ji ba ba su gani ba na ragowar wasu mutane daga cikin Madina, an ka haɗu da su, an ka je an ka kewaye gidan Uthman. Abin da ya faru na kisar Usman ya faru.
Shi yasa daga bayan nan ne suka kwaso juna, sun ka zo bakin kofan Ali ibn Abi Talib, sun ka ce ya fito su yi mubaya'a da shi. Shi kuma yadda ya ga yanayinsu, lalle yanayi ne in ba hamsa mubaya'ar zai yi ba, to komi zai iya faru. Sai ya hamsa musu wannan mubaya'a. Daga nan ne sun ka dinga kulla adawa ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Mala ya ce bal kanu muhibbina li ashabi Muhammadin. Yace kaga alil bait sun kasance suna son manzan Allah kuma suna son sahabban manzan Allah, wa ala ra'sihim Abubakar wa Umar wa Uthman. Ma'ana alil bait sun fi son Abubakar da Umar da Uthman da kowa cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa azwajun nabiyyi at-tahirat, kuma ali baitar Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance suna matuƙar son alayen gida kuma suna son matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ba su taɓa bayyana musu kiyayya ba har sun ka koma ga Allah. Wal muktafina atharahum, wanda suna ƙoƙarin bin gurabun wa'annan khulafa'ur rashidin, wal muqtadina hudahum, kuma suna ƙoƙarin bin shiriyansu. Musamman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di, wa ala ra'sihim Ali radiyallahu anhu. A gaba gaba cikin alil bait waɗanda suke ƙaunar khulafa'ur rashidun shine Ali ibn Abi Talib, amirul mu'minin wa khalifatu rasulillahi al-amin ar-rashid ar-rabi, wanda shine khalifa na manzon Allah kuma amini shiryayye, shine khalifa na huɗu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haythu kana yuhibbuhum hubban jamman. Malam ya ce ya kasance yana matuƙar ƙaunar khulafa'ur rashidin da sauran sahabbai so mai yawa, wa yadhharu muwalatihi lahum, yana bayyana kaunarsa da wala'ansa ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ba'da intiqalihim an hadhihi ad-dunya ila al-mala'i al-a'la. Malam ya ce bayan da khulafa'ur rashidun Abubakar, Umar, Uthman sun kabar duniya, wa yaktafi atharahum, ya kasance gurabunsu yake bi, wa yu'anidu kulla man yu'ariduhum, ya kasance yana ɗaukar mataki da fansa akan dukkan wanda ya bayyana kiyayyen Abubakar ko Umar ko Uthman, wa yu'aqibu kulla man yatakallamu fihim. Ya kasance a lokacin khilafansa dukkan wanda ya yi wani maganar ɓaci akan Abubakar ko Umar ko Uthman, yana ƙoƙarin ɗaukar mataki na ukuba a kansa. Kama kana yuharibu bi kulli quwwatin wa shiddatin tasarrubu afkari saba'iyyati wal yahudiyyati fi atba'ihi wa ansarihi wa shi'atihi. Haka Ali ibn Abi Talib ya kasance yana ƙoƙarin yaƙar afkar, shine tunani na saba'iyya wanda Abdullahi bin Saba ya zo da shi, wal yahudiyya, da kuma tunanin yahudanci wanda ake ƙwarin tsakawa cikin musulunci. Ya kasance yana yaƙa da kowane irin ƙarfi da tsanani ga mabiyansa ko mataimakansa ko 'yan jama'arsa. Duk wanda yake ganin cewa yana ƙoƙarin ɗoko wani abu na aƙidan saba'iyya ko Yahudawa wanda sun ka kulla adawa kai tsaye ga sahabban Annabi Muhammad, musamman khulafa'ur rashidun, yana ƙoƙarin ɗaukar mataki a kansu. Malam ya ce wa ya turudu kulla man ya shakku fihi bi tasammumihi hadhihi al-aqaid al-masmuma. Ya ce yana ƙoran dukkan wanda yake shakka a cikinsa cewa yana da wani alama na wa'anga aƙidodi wa'anda yake guba. Duk wanda ya hango cewa yana da aƙidan saba'iyya ko aƙidan yahudiyya wanda zai zo ya tarwatsa musu tafiya, ya gurbatar musu da abin da sun ka gaji a wurin manzon Allah da khulafa'ur rashidun, to yana ƙoƙarin koransa kusa da shi. Malam ya ce falakad zakara shi'atu anfusuhum, Ya ce shi'a karan kansu sun ambaci, mun gane, sun ambato bi anna Aliyan radiyallahu an, cewa Aliyu, Allah ya kara masa yadda, samma abna'ahu bi asma'il khulafa'ir rashidin, ya ambaci wasu daga cikin 'ya'yansa da sunan nakin khulafa'ur rashidun as-sabiqun al-thalatha, wa'inda yake sun ka gabace shi guda uku, Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Daga cikin 'ya'yan Ali ibn Abi Talib akwai wanda ya sama Abubakar, Abubakar ibn Ali, shi kuma uwarsa Laila bintu Mas'ud ibn Khalid Tamimi. Sai kuma ya sa wa ɗansa suna Umar, uwarsa kuma ita ce Ummu Habiba bintu Rabi'a. Ya sa kuma ma ɗansa suna Uthman, wanda uwarsa ita ce Ummul Banin Fatimatu bintu Huzam ibn Khalid al-Kilabiyya. Wa'yanga duka Ali ibn Abi Talib ya ɗauki sunan nakin khulafa'ur rashidun, Abubakar, Umar, Uthman, ya sa musu. Don Allah jama'a, a nan tambaya, in dai lalle abin da shi'a suke faɗa cewa Ali ibn Abi Talib baya ƙaunar Abubakar ko Umar ko Uthman, ba mu a gani a hankarce cewa Ali ibn Abi Talib zai damu da saka sunan nakin wa'annan mutane ga 'ya'yansa. Wannan yana bayyana muna cewa Ali ibn Abi Talib ya zauna da wa'annan khalifofi lamin lafiya, kuma sun gudanar da soyayya tsakaninsu kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar su. Wabnuhu al-Husaini kadhalika samma abna'ahu bi Abi Bakr wa Umar. Daga cikin 'ya'yansa Al-Hasan ibn Ali, shi ma ya saka sunar Abubakar da Umar a cikin 'ya'yansa. Akwai cikin 'ya'yansa da ake kiransa Abubakar ibn Hassan, wanda uwarsa shine Ummul Walad, ita ce Ummul Walad. Haka Hussein shi ma ya saka sunan Abubakar da Umar a cikin 'ya'yansa. Ba na ganin cewa in dai shi'ar duniya gaba ɗaya za su yi adalci ga wannan addini, in dai ba kiyayya ba ne, kamar yadda malam ya bayyana cewa sabanin da ya faru tsakanin Mu'awiya da Ali ba saɓani ba ne na kiyayya da wani kafiri, wani fasiki, wani mutumin banza, wani mutumin kirki, ba haka sun ka gina sabanin a kansa ba. Sabanin ya faru, amma kuma har wa yau suna ba juna hanzari akan wannan, domin Ahlus Sunna a mazhabinmu muna ganin cewa wannan saɓani ya ginu ne akan ijtihadin Ali da kuma Mu'awiya. Amma zancen Ahlus Sunna mun tafi akan cewa Aliyu shike da gaskiya akan Mu'awiya, Aliyu shike da gaskiya akan Mu'awiya. Wannan shine kuma mazhabin Ahlus Sunna, shine mu ɗaukake, mu tsare bakinmu da kuma hannunmu daga barin taɓa ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musamman manzon Allah ya mana kashedi cewa kar mu ci mutuncin su, kar mu zage su, domin duk abin da za mu iya mukaddamar da gudunmuwa a wannan addini ba za mu iya mu kai rabin sahabbai ma balle mu fi su. To me zai kai mu mu je muna ci musu mutunci, muna zagin su? Dan shi'a zai iya ce maka shi baya zagin sahabi, baya cin mutuncin matar Annabi Muhammad. Zai iya faɗi maka wannan ya cika maka baki, amma wannan tuqiya yake yi, yana ɓoye maka hakika ne, yana bayyana maka abin da yake ba hakika ba ne, kamar imanin munafukai ne. Shine suna nuna maka su suna tare da kai, amma kuma ba sa tare da kai. Wa idza lakul ladhina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ai zai yi mamaki ƙwarai a ce Ali ibn Abi Talib ya saka wa 'ya'yansa sunannakin Abubakar da Umar da Uthman, har 'ya'yan Aliyu sun gaji wannan abin, su ma sun saka wa 'ya'yansu sunan Abubakar da Umar da Uthman. Ai zai yi mamaki da ce tsakaninsu akwai adawa, akwai gaba, don Allah sun yi haka. Yanzu malam, da ce kai kana kin mutum, in ka haifi ɗa wanda kake ƙauna, za ka yadda ka doki sunar mai shi ka saka? Ba za ka iya kai ba. Sai sa wannan a mahangan hankali da shari'a Wannan abin da 'yan Shi'a suke fafutukar faɗa, wannan baya da matsayi. Kuma wannan magana da muke faɗa yana cikin littafin 'yan Shi'a, cewa sun tabbatar, kamar littafi Alamul Wara na Imamu Tabrasi. Mun gane, Alamul Wara na Imamu Tabrasi, safha na 203, sun tabbatar da wannan. Sannan Al-Irshad na ɗaya daga cikin malaminsu wanda ake kiran shi Al-Mufid, a safha 186. Sai kuma Tarihul Yaqubi, mujalladi na 2, safha na 13. Wannan littattafai duka ba littattafan malumman sunna ba ne, littattafai ne na 'yan Shi'a. Sun tabbatar cewa lalle Aliyu ibn Abi Talib ya saka sunan nakin abin nan. Sannan kuma abin da ma ba a sani ba, Aliyu ibn Abi Talib ya ɗauki 'yarsa ya aurar, ya ba Umar Ibn al-Khattab, domin Umar yana auren 'yar Aliyu wanda ake kiranta Ummu Kulthum bint Ali ibn Abi Talib. Don Allah, in dai akwai kiyayya, akwai kiyayya, na ɗauki ata in ɗauki in baka? A'a. Shi yasa duk abubuwan da ya faru a zamanin sahabban Khulafa'ur Rashidun, na rantse da Allah, babu wani abu ɗaya da yau Shi'a suke fafatuka suke yayatawa cewa ai sahabban manzon Allah, wa ala rasihim Abubakar Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhun Nurain, sun kulla adawa ga gidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne kwata-kwata. Shi yasa muna jan hankalin dukkan waɗanda suke sha'awar sauraron 'yan Shi'a su daina, dukkan waɗanda suke cikin shi'anci su kula da irin waɗanga maganganu da muke faɗa. Ana buga musu ƙwallo ne a bayan fage, ba a zo a tsakiyar filin ƙwallo ake bugawa ba. Domin in mutum ya zo filin ƙwallo yana buga ƙwallo, ka san matsayin shi ko? To amma in mutum ya je bayan fage yana buga ƙwallo kuma, she ka san akwai dalilin abin da ya sa ya bar filin ƙwallo ya je abin nan. To wannan shine abubuwan da 'yan Shi'a suke ciki. Amma duk wani abin da 'yan Shi'a suke fafatukar da shi a yau, babu abu ɗaya da yake da alaka da su sahabban da kuma alayen gidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am, ina muka saya?
وكذلك الآخرون من أبناء علي وأبناء الحسين.
Na'am,
سموا أبناءهم بأسماء هؤلاء الأخيار البررة.
mun yi son mu.
وكذلك الآخرون من أبناء علي.
Ina ga mun karanta wurin ko?
سموا أبناءهم بأسماء هؤلاء.
Ayyuwa, yanzu za mu tashi wa kadhalika al-akharuna min abna'i Ali. Haka nan ne kuma wasu daban daga cikin 'ya'yan Ali wa abna'u al-Husain, da kuma 'ya'yan Husain, sammu abna'ahum bi asma'i haula, sun ambaci 'ya'yayensu da sunannakin wa'anga, ana nufin Abubakar, Umar, Uthman da sauran sahabbai, al-akhyar, wa'anda suke zababbu, albarara, nagartattu, tahabbuban ilaihim, saboda bayyana soyayyansu, wa tabarrukan bihim, saboda kuma neman albarkansu. Mun gane, ashe saka sunar Abubakar da Umar da Uthman bai tsaya kan Ali ba, har 'ya'yan Ali, bai tsaya ga 'ya'yan Ali ba, har jikokin Ali, dukka sun saka sunan na kinwa. Don Allah, ina mamakin 'yan Shi'a ne. Kuma wannan fa abubuwan fa da muke karantawa fa yana cikin littattafan 'yan Shi'a, yana cikin littattafan Shi'a. Sun tabbatar, in ka je cikin Nahjul Balaga da sauran littattafan Shi'a, sun ambato a ciki cewa Aliyu ibn Abi Talib ya saka wa 'ya'yansa sunan nakin Abubakar, Umar, Uthman. Sannan 'ya'yan Ali sun saka sunan nakin wa'yanga mutane, kai jikokin Ali sun saka sunan nakin wa'yanga mutane. Amma sai ka rasa me suke faɗa wa mutanen su ne. Shi yasa in ma ba ka da ilimin da za ka yi mukawama, da za ka tattauna da ɗan Shi'a, kai dai ka tambaye shi kawai, don Allah, in ba ka son mutum ka kaunace shi? In ba ka ƙaunar mutum ka yi sha'awar ma a ce matsoyinka ka ɗauki sunar makiyinka ka sa masa? Eh, sannan ka tambaye shi, to me yasa Ali ya saka sunan Abubakar da Umar da Uthman? Kuma fa mamakin Aurayya fa ya gudana tsakanin 'ya'yan Bani Umayya da 'ya'yan Bani Hashim. Wallahi aure ya gudana ne tsakani tun kan yanzu aka bance maka yanzu Ali ibn Abi Talib ba min Bani Umayya ba ne? Eh, ina tambaya, ba min Bani Umayya ba ne? Eh, to daga cikin 'ya'yansa akwai waɗanda yake sun aka auri wa Bani abin nan. Kai, a daga cikin 'ya'yan Aliyu akwai wanda ma ta auriwa, ta auri Muawiya. Akwai waɗanda ta auri Muawiya. To amma kaga duk waɗanda duka jagororin 'yan Shi'a ba sa ƙoƙari su nuna wa ma mutanensu don su gano, domin ko da ce mutum baya da ilimin da zai bambanta tsakanin waɗanga maganganu, ai kwakwalwansa da hankalinsa shi ma mudu ne. Ya tsaya ya ce, a to ya mutum na kin mutum kuma zai doki sunan makiyin shi kuma ya sa ma 'ya'yansa? A bai yiwuwa. To irin wannan ƙalubale ya kamata a dinga yi ma 'yan Shi'a baki ɗaya. Sai malam ya ce wa ammal iqtida'u wal ittiba, amma kaga kwaikwayo da kuma biyayya, falakad zakarna anhu kathiran fi kitabina. Malam ya ce mun ambace shi da yawa cikin littafinmu mai suna Ash-Shi'atu wa Ahlul Bait. Wannan kuma littafi ne cikin littafin Ihsanu Ilahi Zahira. Ya ce wala nazidu wala nuridu taqrara ma qulnahu hahuna. Ya ce ba ma son mu sake maimaita abin da mun ka riga mun ka faɗa a cikin wannan littafi. Falyarji ila dhalik, duk wanda ke neman ƙarin bayani zai iya koma. Walakinnana nuthbitu hahuna, amma abin da muke son mu tabbatar a nan ne, malam ya ce hahuna ibaratan an aladdi a'da'i sunnati wa akbar sabbabina alla'anina ash-shi'a. Malam ya ce abin da muke son na tabbatar muku da shi a nan shine wanda ya zamanto mafi bayyanar da adawa ga sunna da kuma mafi girman masu zarge da kuma la'ana na Shi'a. Malam ya ce shine anil Mulla Bakir al-Majlisi ash-Shi'i al-Irani. Mun gane, wanda malam ya ce alladhi yulaqabu bi khatimatil muhaddithin, ya ce shi ake masa lakami da cewa shine ƙarshen malumman hadithi. Mun gane, wallazi allafa akbara majmu'atin fil hadith, wanda ya wallafa mafi girman littafi na hadisi wanda ya tattara wa'annan hadisai, bismi Biharul Anwar. Dama wannan Biharul Anwar shine babban littafin 'yan Shi'a, marji'in su kenan. Duk wani hadisin da za ka ga dan Shi'a ya yi imani da shi, to yana cikin ina? In dai ba shi cikin wannan Biharul Anwar, to dan Shi'a baya kafa hujja a matsayin, baya istidlali da shi akan wani abin da shi yake ganin ya yi imani da shi. Mun gane? To wannan yana da tsanani ga Ahli Sunna, kuma daga cin mutunci shi dai tsinuwa yake yi ga Ahli Sunna. Malam ya ce fa huwa yaktubu fi kitabihi Jala'ul Uyun fi Hayati wa Masa'ib 14 ma'suman. Yace yayi rubutu cikin wannan littafi anna Hassan ibn Ali ibn Abi Talib salaha Muawiyata, yayi sulhu da Muawiya ibn Abi Sufyan, dan Abi Sufyan, ala annahu ya'mal bainan nas, zai yi aiki tsakanin mutane bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wa siratil khulafa'ir rashidin. Wai yayi sulhu da shi. Waye sulhu da wani? Alhassan ibn Ali yayi sulhu da wa? Muawiya. Wani sulhu yayi da shi akan wannan cewa yayi ƙoƙari yayi aiki da Alkur'ani da kuma aiki da sunnar Manzon Allah, ya kuma yi aiki kuma da siran khulafa'ur rashidin. Wa an la yu'ayyana ahadan ba'dahu, kar ya yadda ya ayyana wani a matsayin khalifa bayansa. Wa an ya'mana nasa ainama kanu fi Shami, kuma ya amintar da mutane duk inda mutanen sun ga kasance, a Sham ne ko Iraq ko Hijaz ko Yaman. Mun gane, ma'ana waɗannan mutane da ke rayuwa a wannan karkara su zamanto suna cikin aminci, suna cikin natsuwa, babu takura, Babu wahar da su, babu kashe su, babu kuma azabtar da su. Wa an ya'mana shi'ata Ali, kuma ya tabbatar cewa zai ɗauki alkawali zai amintar da jama'ar Ali ibn Abi Talib wa ashabihi, da kuma sahabbansa, fi anfusihim wa amwalihim, a cikin kawunansu ba a taɓa lafiyansu, wa amwalihim, kuma ba a ɗaukar dukiyansu ko a ƙwace, wa azwajihim, kuma ba a taɓa matayensu, wa auladihim, kuma ba a taɓa 'ya'yansu. Wa akhadha ala hadhihi ash-shurut al-uhud al-mughalladha bil yamin. Sai Imamu Majlisi ya ce a cikin littafinsa, ya ce sai Mu'awiya ya ɗauki wannan sharuɗa da alkawulla masu ƙauri wanda ya gina su a kan rantsuwa, ya yi rantsuwa cewa duk abin da Alhassan ibn Ali ya yi alkawari da shi, insha Allah za a yi ƙoƙarin mai cikawa. Faja'al Alhassanu ibn Ali wa huwa al-imam ath-thani inda Shi'a, wai shi Alhassan ibn Ali sai ya sanya, wanda shine shugaba na biyu a cikin jerin gwanon shugabannin Shi'a banda Ali ibn Abi Talib a cikin a'imma al-ma'sumina inda Shi'a, shine wa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Sai ya sanya masa ahada shurutus sulh, ɗayan sharutta wanda za a gina sulhun a kansa ma'a Muawiya, tare da Muawiya, shine an yakuna muttabi'an li siratil khulafa'ir rashidin. Muawiya ya zamanto zai bi tsari na khulafa'ir rashidin. Walam yakun ha'ula'i illa Ababakar. Malam ya ce wa'annan khulafa'ur rashidun ba su zamanto ba sai dai Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Kama annahu lam yaj'al al-amala bi sirati ha'ula'i shartan min ahammi shurut illa li'annahu kana yuhsinu fihim adh-dhann. Yace Al-Hasan ibn Ali bai sanya aiki da rayuwar wa'annan khulafa ar-rashidin a matsayin sharati na manya-manyan sharutta ba, sai dai kasancewar Alhassan yana da kyakkyawan zato ne gare su. Yanzu Imamu Almajlisi a cikin littafinsa da mun ka karanta, Jala'ul Uyun ko fi hayati wa masa'ibi 14 ma'suman, ya ambata cewa ga sharuttan dawa Alhassan ya ɗauki gawa Mu'awiya lokacin da zai yi sulhu. Daga cikin wa'annan sharati ya yi alkawari cewa zai bi siran khulafa'ur rashidun. In an ce khulafa'ur rashidun, su ake nufi? Abubakar da Umar da Uthman. Da ce alayen gidan manzon Allah suna da adawa ga wa'annan khulafa, da ya saka biyayyansu da bin hanyarsu sharati ne cikin wannan sulhu? Eh, da ba zai yi ba, da ba zai yi ba. To amma kaga shi yasa muke magana cewa babu abu ɗaya da 'yan Shi'an yau suke kai ya zamanto yana da alaka da rigiman Mu'awiya ko da rigiman Mu'awiya da Ali. Ba shi kwata-kwata. Babu abu, single abu wanda a yau 'yan Shi'an duniya suke kai wanda yana da alaka kai tsaye ko yana da alaka ta nisa da abin da Ali da Mu'awiya sun kai na rigima da saɓani, wanda mu ahli sunna mun gina wannan saɓani akan ijtihadi ne sun kai. Mun gane, domin Mu'awiya ya ce kar a binciki makisan Uthman sannan a nadawa Alifa. Ya ce da ni da mutanen Sham ba za mu yi mubaya'a da Aliyu ba sai in an nemo makisa an tsayar musu da hukunci. Malumman ahli sunna da sun kai bincike suka ce wannan ijtihadi ne Mu'awiya yayi, amma yayi kuskure. Ai bai yiwuwa a yi binciken makisa sai an nadawa shugaba. Shugabar shi zai shugabanci a yi binciken. Uthman kuma, Ali ibn Abi Talib kuma ya ce ka bar a samu natsuwa, domin bayan mutuwar Uthman an samu rigingimu, fitintinu ya tashi daga nan da abun nan. Cikin wannan rigima da fitina da hali na ɗarɗar kuma za a zo kuma a ce kuma za a fidda. Me yasa Ali ibn Abi Talib ya fidda headquarter na daular musulunci daga Madina ya kai ina? Kufa. Me yasa? Saboda Madina a wannan lokaci babu zaman lafiya, babu zaman lafiya. To cikin wannan hali na ɗarɗar za zo a ce za a yi ne, Za a kuma je ana bincike, ai kaga zai zamanto an iya a zudda jini masu yawa. Shi zamanto Ali ibn Abi Talib ya yi ishtihadi, amma ya yi nasara, ya yi katari, yana da gaskiya cikin ishtihadin sannan, domin shi yana tsaye akan abu biyu ne. Abu na farko, yana tsaye akan cewa sai an kafa al'umma gaba ɗaya sun yi mubaya'a da wannan shugaba. Sannan na biyu kuma, Madina ba a zaman lafiya, bai yiwuwa kuma wannan kuma binciken da za a yi shi ma wani rigima ne daban. Kaga lokacin kuma rigiman zai zamanto ba ya a control kenan. Shi yasa bayan wata 4 da naɗa shi khalifa, sai Talhatu ibn Ubaidillah da Zubair ibn al-Awwam sun ka biyo Ali ibn Abi Talib, suka ce me ake ciki dangane da makisan Uthman? To wannan kuma abin kuma ya sake haifar da ni wani rigiman daban, wanda Madina bata samu nutsuwa da zaman lafiya ba, wanda ya sa da shawarwarin manya ya ɗauki wannan headquarter na daular musulunci daga Madina, saboda babu zaman lafiya, ya kai ƙasar ni Kufa. Wannan shine dalilin abin da ya sa. To kaga asalin abin ijtihadi ne, amma duk abin da ya biyo baya, Mu'awiya bai kafurtar da Ali ba, Ali bai kafurtar da Mu'awiya ba. Mu'awiya bai ce da kai da mabiyanka kafirai ba ne, wannan bai ce a'a, ba wanda ya kafurtar da wani. Sa'annan kuma mabiyan Mu'awiya da Ali bai zamanto akwai adawa da gaba tsakaninsu ba, a'a, bai zamanto ba. Domin bayan da Uthman Hassan ya yi sulhu da Mu'awiya, ya ɗauki ragaman mulki na khilafa ya ba Mu'awiya, shi kenan sai al'umma sun ka dawo kamar yadda suke majiya. Mun gane? To maganar da muke yi a nan shine cikin littafin Almajlisi, wanda Jala'ul Uyun yake magana cewa ai yana daga cikin sharaɗi da Alhassan ya yi da Mu'awiya shine ya tabbatar masa cewa zai bi tafarkin khulafa'ur rashidun, Abubakar, Umar, Uthman. In dai Alhassan kasancewansa a wannan lokaci shine jagoran alayen gidan manzon Allah, ya yi wasiya da Mu'awiya cewa abi Abubakar, abi Umar, abi Uthman, ko ya kuma ya sharati a kansa, to ina kuma adawar da ake cewa wa'annan sahabbai suna da adawa ga gidan Abubakar da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Shine malam ya ce na'am,
أن الله لم يجعل العمل في سورة هؤلاء.
mun karanta kama annahu lam yaj'al al-amal yasirata wurin zata, kama annahu, kamar yanda yake shi, lam yaj'al al-amal bi sirati haula, bai sanya aiki da siran wa'yanga, yana nufin Abubakar, Umar, Uthman, shartan, sharati ba ne, min ahammi shurut, daga cikin muhimman sharuɗa, illa li'annahu kana yuhsinu fihim adh-dhann, shi dai Hasan ya kasance yana kyautata zato ga Abubakar da Umar da Uthman, wa ya'taqidu fihim alkhair, yana kudirin alkhairi a cikin su, wa ya'man bi taqwahum wa yu'minu bi taqwahum, kuma ya amince da takawansu, tsoron Allahnsu, wa taharatihim, da kuma tsalkinsu, ziyadatan ala imanihim, ɗori akan imaninsu, wa islamihim, da kuma musuluncinsu, as-sahihul khalis, wanda ya zamanto ingantacce kuma tsalkakakke. Ma'ana bai ba da wa'annan khulafa a matsayin sharaɗi ba ga Mu'awiya, sai dai saboda yana da kyakkyawar alaka da kyakkyawar kuma yadda da imani da wa'annan bayan Allah. Sai malam ya ce wa mithlu hadha kathir liman tatabba'a akhbara Ali wa auladu. Yace kwatancin wa'anga yana da yawa ga dukkan wanda ya bibiyi labarin Ali ibn Abi Talib da kuma 'ya'yan Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum wa rahimahum ajma'in. Allah ya dada yadda da su kuma ya ji kansu baki ɗaya. Lokaci ko? Eh? Lokaci. Ina ga mun yi birki a nan. Abinda mun ka faɗa kaɗan mun kai daidai, Allah ka ba mu ladar su.
Wanda mun kai kuskure kuma muna roƙon Allah ya yi mana gafara. Ba tambaya?
Wani ke tambaya wai annabi ya ga Allah?
Wai annabi ya game?
Ya ga Allah.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin zance mafi inganci bai ga Allah ba. Sabanin ma da an kai a tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na wa'inda suka ce manzon Allah ya ga Allah a ƙarshen rayuwarsu, mashin da sun ka dawo akan cewa manzon Allah bai ga Allah ba, saboda ayoyi da yawa ya zo ya tabbatar cewa manzon Allah bai ga Allah ba. Mun gane, domin tambaya aka yi manzon Allah bayan da an kai mi'raji da shi ya sauko, an ce hal ra'aita rabbaka lailatal Isra, ka ga Ubangijinka sanda an kai shadare da kai? Ya ce nurun ana ara, ko kuwa nurun anna ana ara, mana haske ne na gani, ko kuwa haske ne ta kaka zan gawa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mun gane, shi yasa daga cikin waɗanda suke sun ka tafi cewa manzon Allah ya ga Allah, daga cikinsu Ibn Abbas da Abu Huraira, amma ƙarshe sun dawo sun tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga Allah ba. Saboda me yasa? Babu yiwuwar ganin Allah a nan duniya. A nan duniya dai babu yiwuwar a ga Allah. La malakun mukarrabun wala nabiyyun mursal, babu wanda zai ga Allah. Nassosi ya tabbata a kansu. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Allah ya ce wa Annabi Musa lokacin da ya ce arini anzur ilai, qala lan tarani. Malumma suka ce lan nan Zamakhshariya ne, kasan Zamakhshari mu'tazili ne. Mun gane, ko da dai i'tizalin shi a wurinsa yana ganin cewa la yura Allah, aqidarsa na nuna masa la yura Allah la fi dunya wa la fil akhirah, ba a ganin Allah duniya da lahira. To amma manhaji na Ahlus sunnah wal jama'a, ba a ganin Allah a nan duniya, amma akwai yiwuwar ganin Allah ga mu'minai a ranar tashin alkiyama, saboda hadisai da ya zo da ayoyi da suka zo birjik, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Duk inda ya zo cikin Alkur'ani inda batun na annazar, inda idza ta'adda bi ila ne, to wannan yuradu bihi mujarrad ar-ru'ya bil ayn. Amma idan ya zo idza ta'adda bi ghairi ila falahu ma'anahu al-akhar, imma al-intizar wa imma shay'an min qabil hadha. In ya zo mutlaqan bila ta'addi, ko ya zo ta'adda bi harfin ghaira ila, falahu ma'anan akhar. Amma in ya zo yayi ta'addi da ila a tsarin lughal arabiyya ma la yahmilu ma'ana ghairu ru'ya bil ayn, baya ɗaukar wani ma'ana sai dai gani da ni da ido. Wannan yana daga cikin sirr balaghi na Alkur'ani mai girma. Shi yasa wannan bai kai kamar 'yan ibadiyya suna maganganu cewa akidarsu a su da Mu'tazila akan wannan ganin Allah duk ɗaya ne. Shi yasa muka ce ibadiyya da wanda suke kiran kansu ahlul haqq wal istiqama, aqidarsu ɗiɓowa suka yi a nan. Akwai khawarijanci, akwai mu'tazilanci, akwai jahmiyanci, akwai sun ɗibo ne sun ka har hada duk wanda zai dace da su kawai suka har hada. Shi yasa ba ka samun su sai dai wa'annan al'aqaidul munqarida, aqidodin da yake ta mutu ba ta nan. To yanzu waɗanda suke jaddada wa'annan aqida da afkarinsu su ne ibadiyya da khawarij da wasunsu. Kaga khawarij, laysa hunaka firqatun fi hadhihi al-ayyam bi jama'atiha tusamma bil khawarij, ko haka mu'tazila, haka jahmiya, amma afkaruha mutashattita fi ahad al-aqaid al-ukhra mithl ibadiyya. Kwatancin ibadiyya ita ma tana cikin waɗanda yake ta ɗauki wa'annan akidodi da wasu abubuwa makamancin haka. Shi yasa ita tana ganin cewa ba a ganin Allah. Shi yasa ahli sunnah wal jama'a mu aqidar mu tana nuna mana cewa a duniya bai yiwuwa a ga Allah, kuma aqidar mu tana nuna mana cewa manzon Allah bai ga Allah ba a duniya lokacin da aka Isra'i da shi, amma ranar tashin alkiyama za mu ga Allah insha Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum Satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badri, ya ce wala tudamuna fi ru'yatihi. Ba kwa yin cunkoso turmuzu-muzu wurin ganin wa Allah. Ai duk wata aqida da ta hana ka ganin Allah lahira, wanga akida ba aqidan bi ba ne, ba aqidan bi ba ne. Domin ya tabbata cikin nassin Alkur'ani, duk wani ni'imar da ma'abotar aljanna sun ka shiga da shi bai yi daidai da ganin Allah cikin aljanna ba. Sai ka zo kana bin aqidar da ta hana ka baka ganin Allah. Don Allah wannan akida ce? A dole mutane in baka da ilimin Islama, ai Ubangiji ya baka ƙwaƙwalwa ko? Shi da kanshi ya ce wai inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Shikenan ko ina ga a nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.
Assalamu alaikum. Kamar ana sallah, shi liman na gaba, shi ya faɗi.
Alaikum.
To da liman ya faɗi, an bar sallah duba shi ko dai sai an ƙara sallah?
Eh to yanzu yanda za a yi in ana sallah, wai in ana sallah ne sai gaba da liman ya faɗi, yanzu ya za a yi? Za a bar sallan ne a ceci rai ko dai me za a yi? Eh, za a stop sallan nan ne sai a je a duba me ya faru gare shi, domin saboda sallan koya aka yi za a iya kuma a dawo bayan an gano matsayin shi wannan. Mun gane, amma a ajiye shi gefe a ci gaba da ya sunan shi sallah, zai yi lokacin da za a bata kamin a gama sallah a dawo kan sannan, watakila lokacin nan kuma is too late. Shi yasa shi lokacin sallah wannan babu laifi, musamman in an samu lalura a wurin nan. Allah sa mu dace.
An tsawon tambaya guda.
Na'am.
Wai abin ga aikin abin ga chain wanda suke sai da chain ake sassawa, wai haramun ne ko halal?
Wani irin ciyar kenan?
Shi wai da suke sai.
Wanda ke sai da cil na zinariya, na azurfa, na cil dai abin nan, in ya tabbatar cewa namiji zai yi amfani da shi, sana'ar sayar da cil ba haramu ba ne. Sana'ar sayar da cil ba mai ba ne, ba haramu ba ne. Amma in ya tabbatar cewa namiji zai yi amfani da wanga cil ya sayar masa, ya yi ta'awuni alal ithm wal udwan. Lokacin kuɗin da ya samu sakamakon tsayarwan haramu ne, haka malumma suka ce. Wasu malumma suka ce a kuɗin halali ne, amma yana da laifin ya tsayar mawa wanda yake bai dace ba, saboda ya yi ta'awuni alal ithmi wal udwan. Mun gane, duk abin da mutum ke sayarwa namiji ya iya zo ya saya, ba za ka iya ka tambaye shi shi zai yi amfani da shi ba ko ba zai yi, wannan baka da hurumin ka tambaye shi, baka da hurumin tambayin shi, baka da dama. Kai dai ya zo ya tsaye ne, domin akwai ihtimali cewa zai sai ya ba kanuwarsa ne, ko zai sai ya ba matarsa ce, ko zai sai ya ba uwarsa ce, ko zai sai ya ba kaza ne, baka da hurumin tambaya. Mun gane? To amma in ka tabbatar cewa shi in zai yi amfani da wannan chain, bai kamata ka sayar masa ba, ya kamata ka yi masa wa'azi. In ya kiya ka ce ni ba na tsayar maka, tunda za ka je ka sa abin da yake Allah ya haramta ne.
Aikin su ne specific su irin na maza su. Na maza su ake sayarwa.
Ok, in dai na maza ne ake sayarwa, ya zama to haramu, bai dace ba, wannan sana'a bai dace ba. In dai maza ake sayar musu kawai ba wani sha'anin mata ciki, kaga lokacin tambaya ya fito clear kenan, ya zama to haramu, bai dace ba. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.